Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanin labaran. Hukumar Karota sun cafke wata mota maƙare da giya da sauran kayan maye. Gwamnatin tarayya ta ce 'yan Najeriya sun kusa daina tsallakawa ƙasashen ƙetare don neman lafiya. Majalisar Wakilan ƙasar Iraki sun amince da korar sojojin ƙasar Amurka. Kan labaran kenan, zaga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisan. A yau muna 9 ga watan Jumada Awwal shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Janairun 2020. Kuma da ke lura da ababen hawa a jihar Kano, Karota, ta yi nasarar cafke wata mota da ke maƙare da giya da sauran kayan maye a jiya Lahadi. Hukumar Karota sun kama motar ne a titin Sanya Olu da ke cikin Sabon Gari a lokacin da suke binciken ababen hawa da wato a lokacin da suke bincikar motar da suke ɗauke da giyar. An dai rawaito cewa Karota sun tsayar da direban motar ne, amma ya ƙi tsayawa saboda sun ɗauki ɗan sanda a matsayin ɗan rakiyar inda za su je har inda za su sauke kayan nasu. Cikin ƙunshin sanarwar da mai magana da yawun hukumar Karota na Bulisi Abubakar Kofar Na'isa ya fitar, ya bayyana cewa zuwa yanzu sun cafke ɗan sanda da yaron motan. A cewar sa, tuni hukumar ta miƙa motar hukumar Hisba ta jihar Kano don ci gaba da bincike. Wani ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Michika da Madagali da ke jihar Adamawa, Zakariya Yamfa, ya yi kira ga mahukunta da su ƙara jami'an tsaro a garin Michika don rage yawan hare-haren da 'yan ƙungiyar tada ƙayar baya ke yawan kaiwa garin. Ɗan majalisar ya kuma yi kira ga gwamnati da tsaurara matakai wajen ceto wani malamin coci, Rabaran Father Lawan, wanda aka sace shi har ya zuwa yanzu ba a san inda yake ba. A cewar ɗan majalisar, kamata ya yi a ƙara kawo sojoji garin Michika don daƙile harin 'yan tada ƙayar bayan, wanda al'ummar yankin ke shiga garari a lokacin da aka kawo musu hari. Daga jihar Enugu kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Enugu ta tabbatar da tsare wasu 'yan sanda uku da suka ci zarafin wani alƙali mai suna Obasi ta hanyar dukan shi da kuma cin mutuncinsa. Haka zalika, kwamishinan 'yan sandan jihar Ahmadu Abdulrahman ya ba da umarnin a zurfafa bincike kan lamarin don yin adalci a tsakanin ɓangarorin biyu. Ta cikin ƙunshin bayanai da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Ebere Amaraizu ya fitar, inda ya raba manema cewa a jiya Lahadi, ya yi kira da al'ummar gari cewa su kwantar da hankulansu. Kwamishinan 'yan sanda da kansa ya kalli faifan bidiyon da ke nuna irin cin zarafin da 'yan sandan suka yi, don haka ya ba da umarnin zurfafa bincike. Da zarar an gama bincike, za a ga irin hukuncin da za a ɗauka a kan 'yan sanda. Haka zalika, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ƙasa Frank Mba ya ce tsare 'yan sandan umarni ne daga babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Muhammadu Adamu, kasancewar ya ga bidiyon cin zarafin alƙalin, don haka ya ba da umarnin kamo su. Daga nan kuma, babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Muhammadu Adamu ya ba da umarnin cewa 'yan sanda su kasance cikin shiri a kodayaushe sakamakon kashe wani Janar Kasim ɗan ƙasar Iran da sojojin Amurka suka yi. Mai magana da yawun rundunar DCP Frank Mba shi ne ya bayyana hakan a jiya Lahadi, inda ya ce sun samu rahoton sirri cewa wasu ƙungiyoyi na shirin amfani da wannan kisa don tada hankulan al'umma. Ya kuma ƙara da cewa an umarci kwamishinoni da su ƙara tsauraran matakan tsaro a jihohi don tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Mba ya kuma tabbatarwa da al'ummar ƙasa da baƙi cewa Sufeto Janar ya ce za a tabbatar da tsaro a faɗin ƙasa. Haka kuma ya yi kira da masu yunƙurin tada hankulan al'umma da su tabbatar sun janye ƙudurin nasu. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran mujallar Matashiya daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku kuma sauran shirye-shiryen da muke kawo muku akan lambar 08096399266. Kashin farko na labaran kenan, yanzu kashi na biyu zai ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana Kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce bai kamata 'yan Najeriya su ci gaba da tsallaka ƙasashen ƙetare don neman lafiya ba. Shugaban ya bayyana haka ne asibitin koyarwa da ke Jami'ar Tarayya da Alex Ekwueme da ke garin Abakaliki na jihar Ebonyi a lokacin da ake bikin buɗe wasu ayyuka da hukumomin asibitin suka yi. Shugaban ƙasan, wanda ya samu wakilcin ministan kimiyya da fasaha Dr. Ogbonnaya Onu, inda ya ce 'yan Najeriya na shan wahala matuƙa don zuwa duba lafiyarsu a ƙasashen ƙetare. Mr. Onu ya ce wannan ba daidai ba ne ba, dole su magance wannan matsala ta hanyar inganta asibitocin ƙasar nan da kayan ayyuka na zamani. Hukumar da ke shirya jarrabawar shiga jami'a JAMB ta ce zuwa yanzu cibiyoyin gudanar da jarrabawa sama da 650 ne aka tantance su da za su yi aikin jarrabawar shekara 2020. Jami'in yaɗa labarai na hukumar Dr. Fabian Benjamin ne ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasa, inda kuma ya ƙara da cewa hukumar ta ayyana cewa za ta fara gudanar da jarrabawar ne a watan Maris daga 14 zuwa 4 ga watan Afrilun na shekarar 2020. Fabian Benjamin ya kuma ce hukumar za ta fara yin rijista ne daga ranar Litinin 13 ga watan da muke ciki zuwa 17 ga watan Fabrairu. Haka zalika duk yaron da zai rijistar jarrabawa ya tabbata ya mallaki katin shaidar ɗan ƙasa kamar yadda hukumar ta tanada. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, majalisar ƙasar Iraki ta amince da korar sojojin Amurka daga ƙasarta. Wannan matsaya da majalisar ta tsayar ya biyo bayan farmakin da sojojin Amurka suka yi a ƙasar Iran har ta kai sun kashe babban kwamandan Iran Qasim Soleimani. Firaministan Iraki Adel Abdul Mahdi shi ne ya jagoranci zaman majalisar, inda ya mara wa 'yan majalisu 168 baya daga cikin inda ya mara musu baya daga cikin 328 kan amincewa dokar da korar sojin Amurkan ƙasar. To da wannan labarin ƙarshen labarin, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kayan labarin da kuka ga kuka ji. Kun ji cewa hukumar Karota sun cafke wata mota makare da giya da sauran kayan maye. Haka zalika kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce 'yan Najeriya sun kusa daina tsallaka ƙasashen waje don neman lafiyarsu. Daga ƙetare kuwa, kun ji cewa majalisar dokoki a Iraki sun amince da korar sojin Amurka daga ƙasar ta Iraki.
A bari dukkanin suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman abokan aiki Fatima Abdulhadi Hotoro da Maryam Muhammad, sai wanda ya sarrafa na'ura Ahmad Murtala Ibrahim. Dukkanin mu ƙarshen jagorancin abokan Murtala Ibrahim nake cewa kasance da Mujallar Matashiya a koda yaushe.